Shagon Yalo, Yalan Autan Sikido. Ɗan Yalo Sikido, Mamar Sani, adadin wasanninsu da suka fafata a duniya, ni ba zan iya taskace wannan wasa ba. Me za ka iya ga mutane?
To, a nan da jihar Sokoto, wannan shine wasa na farko tsakanin su da za su yi a wannan lokacin, wanda ɗan Yalo Sikido shi kaɗai ne garkuwa ina ganin ya bawa dambe a lokacin, wanda ya zo ne dama ya baba ta dambe kamar da Tambola ya faɗa da Autan Mamman da kuma wato a sauran abokan wasa da za su dambata a nan jihar Sokoto. Sarki mai tuta uku kenan, Garkuwan Cindo, wanda yake naɗa hannun shi da zai dambata da wato Garkuwan Cindo, wato da zai dambata tsakanin shi da ɗan Yalon Sikido, wanda wannan shine dambe na farko da zai a jihar Sokoto a wannan lokacin da ya zo jihar Sokoto, wanda a yau kwanan shi 2 a wannan gidan dambe na jihar Sokoto, amma kowa sai yanzu nan zai dambata. Wanda in ka kula adadin yadda, ko in ce yanayin yadda masu kallo magoya baya suka cika wannan gidan, musamman na ɓangaren Gurma da suka zo kallon wato sarki mai tuta uku, tsohon sarki kuma, wanda wato Garkuwan Cindo fitaccen ɗan dambe ne na ɓangaren arewa, wanda shi kaɗai ne ma a wato harkar wasannin dambe gargajiya ya taɓa cin wannan sarauta, ya taɓa riƙe wannan sarautar har so uku. Wato kaga shi jarumi ne na ɓangaren Gurmaɗa wanda ba irin shi yanzu zamu ce. Kuma da yake akwai matasa matasa yan dambe wanda yanzu suke tasowa. To, Garkuwan Cindo kenan da yake kan hanyar shi zuwa wajen Baba Audu, wanda yake shine makiɗi da ya ɗauko kiɗin wato Garkuwan Cindo a wannan lokacin, kamar yadda Ɗan Moye ya ɗauko kiɗin Ɗan Yalo Sikiro, wanda yake shine abokin fafatawar shi. Ɗan Yalon Sikiro kenan da zai dambata da Garkuwan Cindo, sarki mai tuta uku, wanda Ɗan Yalon Sikiro shi ma dambe ya yi dambe da wato zaratan 'yan dambe, ya saba dambe da Garkuwan Cindo. To, wannan ne shine karin farko da za a yi wannan a jihar Sokoto. Kaga Ɗan Moye da kuma wato makiɗan shi suma suna ci gaba da jijjiga ganguna a wannan lokacin da aka ɗauko wannan waƙar ta Ɗan Yalon Sikiro. To, Alhaji Usman Mai Kifi 'yan gayu da ke Abato Lagos, kaga yadda magoya baya suka cika hili, wanda Alhaji Yanusa Mai Agogo da Galashi ma da yake yana halara a wannan wurin. Alhaji Baban Gida Asaba a bari da yake a jihar Lagos a wannan lokacin, shi ma muna mishi fatan alkhairi. Wato a wannan lokacin irin yadda magoya baya na ɓangaren arewa da kudu da kuma Jamus suka cika wannan gidan, wanda jihar Sokoto a dambe ya zauna kamar yadda Tambola ya faɗa, wato kuma kamar yadda aka sani jami'a ce, jami'a iyakar dambe.
Agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Jamilu Jamash, Muhammadu Sani Gidan da suke tare da ku kai tsaye na yasu babban lamba, inda dan bane da mu da ku za mu haɗu mu shaida fafata dan tsakanin ƙwararru kuma wanda suke fitattu, wanda sun iya abin da Bature ke kira distance management, sarrafa farmakin tazara tsakanin Garkuwacin da daga ɓangaren Gurmada, shine ke sanye da gajeren wando mai duhu, Ɗan Sikido daga ɓangaren kudu inda ke sanye da wando ruwan ƙasa mai haske daga ɓangaren arewa. Musa na Garba maganin babban sabon garin Gobiyar, Alhaji Baba Gida Saba Bari Zamfara Kwata. Tuni dai alƙali da tsakiya busa wannan dabbar turka turka ta soma.
To, ga wannan fafatawar tuni da alƙali tsakiya Aminu ya haɗa wannan damben, kuma an riga an fafata tsakanin tsohon sarki mai tuta uku, wanda shi kaɗai ne a tarihin damben gargajiya a Najeriya yake da wannan sarautar guda uku a wannan lokacin. Kuma sarautar tana ga hannun Ali Kanin Bello, kuma yanzu haka tana kai ana fafatawa a jihar wato Kano, Najeriya, tsakanin shi ne da Ɗan Yalin Sikido. Wannan fafatawar an yi tayinta, an yi tayinta, ba za mu iya adadin wato ko so nawa aka yi ta ba. Kuma wannan dai shine karin farko da ake wannan fafatawar a jihar Sokoto. Garkuwar Cindo na ɓangaren Gurbada, Ɗan Yalin Sikido na ɓangaren kudu. To, duka dai tsakanin wato Jafaru Kura ne ake wannan gumurzun da kuma Taka Lafiya, Garban Taka Lafiya. Wannan fafatawar tsakanin su wato Aminu Fansi ne da kuma Abu Matawalle, ciyaman na Gurmada na jihar Sokoto da kuma ciyaman na kudu na jihar Sokoto. To, su ma dai ɓangaren arewatawa suka ce waɗanda ba da kai ba ya fi daɗin kallo. Alhaji Nusa Mai Agogo da Glass, Usman Mai Kifin Yan Gayu, Abatuwa Lagos, kifin ka ya fi nama daɗi. Shi ma dai ya ce wannan waɗanda ba da kai ba ya fi daɗin kallo. Alhaji Baban Gida Saba a bari ya ce gani ina kallo, amma kuma ba ruwana, duk wanda za a buge a buge, amma dai na fi son a buge na wancan gehe.
To dai alƙali da tsakiya busa wannan damba wanda a shiga mai kyau, Garkuwar Cindo, garkuwa shiga mai kyau da Yala Sikido ya ɗauki wannan kyakkyawan farmaki. Garkuwar Cindo, Garkuwar Cindo, Yala Sikido, Yala Sikido, Alƙali da tsakiya ce a ji a sha ruwa a dawo.
Ka gaya mai busa. Ka gaya mai busa. Ka gaya mai busa. Ka gaya busa, ka gaya mai busa. Wanne? Ina amfani da shi wayata, wayata, wayata.
Ya da su fafata dan turmi na biyu, Garkuwar Cindo, wanda kowanne ya ci kowa da turmi na farko. Garkuwar Cindo ya yi sadan kai hannu gaba Dalilo. An fafata wannan dambe a Katsina Duko ranar 4 ga watan 7 shekara ta 2021. Yalo shiga mai kyau, Yalo Sikido ya shiga da kyakkyawan farmaki inda bani shago garkocin da ke da kansa Sa'id, Honorable Bashir Sa'id Burtai, mai matasa da samari birnin Magaji, Sunusu Kwacha mai gidan kallo birnin Magaji, Usman mai kifin gayu Abatuwa Lagos, kifin ka ya ɗara wa nama daɗi. Shiga da kyau mani garkocin do, garkocin do, garkuwa Yalo Sikido, Yalo Sikido, shiga da kyau Yalo Sikido, garkocin do, garkocin do, Yalo Sikido, Yalo garkocin do, alƙali da tsakiya. Yalo yana pretending ya ce ya yadda ko da ya dangwala wanda gaba ɗaya an ce a je ba, ya ce a ba za a je ba ba.
Eh to, Garkuwar da ya ga dama damarta saboda ya ga alamun nasara tun a turmi na farko, kaga turmi na biyu ma haka ya nuna.
Ba zan ce haka alamun nasara ba da tun da Garkocin da ya san wane ne Yala Sikido, shi ma Yala Sikido ya san wane ne garkuwa, tun da kowanne da ki wani ba sai ɗauka ba.
Eh, kaji dan Yalo Sikido yana magana cewa magoya, wato ko in ce yan dambe na ɓangaren Gurmada sun tabbatar ma wato shi ga kai kai jama'a, kai kai jama'a, ana ciwa wannan wurin, kai wato Garkocin da kai ana ciwa, kai sarki Garkocin da sarki mai tuta ku, tsohon sarki mai tuta ku, kai dan Yalo Sikido, kai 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 jama'a, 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 ana ciwa wannan wurin jama'a, kai kai kai, wannan bonazar dan Yalo Garkuwar Cindo, dan Yalo, dan Yalo, kai ya zo mace a daira ta 18. Magoya baya wato suke kuwa saboda wannan damben ya biya su, musamman wannan kara a cikin wannan hilin a daidai lokacin da dan moye ya ɗauki kiɗin shi, wato za a yi rugo-rugo jama'a a wannan lokacin.
Dambe an yi rakasa wannan haɗuwa ta farko tsakanin shagon wasan sunan gaba da ɗan Hajiya Mai Kankana, ɗan damba independent, wanda alƙali na tsakiya ya dafa kowanne. Ɗan Hajiya Mai Kankana ya fi shiga cikin wani mugun yanayi. Muhammad Sani ɗan Hajiya Mai Kankana tun da bansa da suka yi da Bagon Maru ya fi shiga cikin mummunan yanayi a wannan lokaci.
To lalle kan rabo da kaga dan Hajiya Mai Kankana cikin irin wannan yanayin an daɗe, sai gashi a wannan lokacin an yi ragas tsakanin shi da wato wannan da suka kama wato kara da shi. Wato dan Hajiya Mai Kankana ya dawo kenan, wato wannan ya nuna cewa dan Hajiya ya dawo. Kuma ga duka alama wannan shi shagon da ba mu san sunan shi ba ma dan dambe ba ne, shi ma da irin shi ne sojan wato turnuku ne kawai ya naɗa hannu ne ya shigo a wannan wurin. To Alhaji Babangida, ga shagonka da ɗan Hajiya an yi ragas. Usman mai kifin yan gayu Abatuwa Lagos, kifin ka ya fi nama daɗi. To kaga dai da aka yi ragas haka ma Alhaji Rusa mai agogo da glass da ke Marisuwa. A ci gaba da kasancewa da mu jama'a mai mutanen wato dan Kurmi, ko in ce a ƙauren Magaji, a mutanen wato birnin Magaji na jihar Zamfara.
Sa'idu, Honorable Sa'idu Basiru Burte mai matasa da samari birnin Magaji.
Eh to haka ma Yake da ke anan jihar Sokoto. To tuni da alƙalin Rakiya Aminu ya dawo da su wannan fafatawar tsakanin Ɗajiya mai kankana, kai Ɗajiya da kuma shagon ba san sunan shi ba. Wato ga nan, ga nan, wato Ɗajiya mai kankana, wato Ɗajiya a in ka fahimta tuni farko ya ɗauka gara ne wannan, sai ya shiga aka yi ragas. To yanzu kaga wato a ɗan Hajiya mai kankana, wato ya so ya yi salon kisa irin na Alasan garkuwar Bago 'yan sanda. To sai kuma wato ya bugi iska, kuma wannan ɗan da bai jaye, wato wanda aka farmaki ɗan Hajiya a wannan fafatawa da aka yi a wannan turmi, wato na biyu kenan an farmaki ɗan Hajiya mai kankana.
Turmi na farko, Kafu Dan Buci, Shagon Manuma da Shagon Garkocin Do, kowane ya ta cikin wannan farmaki. Kafu Dan Buci na hagun mai kallo, gajeren wando baki, Shagon Manuma da Shagon Garkocin Do. Musa na gara maganin babban sabon garin Gobiyar, baban Abdul Halifa manaja mai nake Sokoto, Alhaji Dahir mai kemis unguwar Gayu Sahara, Sunu su kwacca mai gidan kallo birnin Magaji, Sakur Bello dan Bello, baban Bello, suka ce Allah sa wasa lafiya, tashi lafiya. Shaibu Barki Aleru, Local Government, Kebbi State. Shagon Manu, Shagon Manu, kowanne na aunawa, haɗuwarsu ta uku inda Shagon Manu, Shagon Manu shiga mai kyau. Kafu Dan Buci, kyakkyawan farmaki. Kafu Dan Buci. Jamilu Jamasha ke tare da ku kai tsaye na Yesu babban lamba, inda kowane ɗin da muke ƙoƙarin farmakin tazara, domin da shi ne ƙwararrun yadda muke amfani wajen kariya ga dukan da ta zo ko kuma kai farmaki mai hatsari. Kafu Dan Buci yana sarrafa farmakin tazara. Mama Sani gidan dare, kaga wannan yaro yana ƙoƙarin sarrafa distance management a wannan lokaci.
Wato ka san wannan dambe ga ɗaka Kafi Dan Bici damben fansa ne, wanda wannan shine dambe na karawa ta huɗu a nan jihar Sokoto tsakanin su. Wato shi Shagon Mano ya samu nasara ɗaya akan Kafi Dan Bici, to kuma wato uku duka ba a samu, wato wanda biyu duka ba a samu wanda ya samu nasara ba, wanda daga ciki akwai damben gasa na wayar aka aza musu. Wato Shagon Mano kaga a wannan damben zan ce duk zan iya cewa ya bambanta da duk sauran biyun da aka yi, wanda wannan an fi kai farmaki in ka kula a tsakanin shi da shi da Shagon Manu, kowa ya yi farmaki mai kyau a ga wani. Kuma wannan dambe tsakanin su, wato Kafin Dan Bici dambe yanayin dambe da yake nuna ma Shagon Manu yana nuna mai salon gogewar dambe, yana nuna mai cewa ya yi shi gogewar dambe. Wato kuma kaga wato a irin wannan lokacin Kafin Dan Bici idan ya rasa wata dama kana ganin yana dafi kai kai. Kafin Dan Bici yana ƙoƙarin ya sarrafa wato tazarar da take tsakanin shi da shi da Shagon Manu, wato wanda a turanci zamu ce distance management. Wato a wannan lokacin, a wannan babatawar, a wato Shagon Manu kafa yake yi, in ka kula kafa yake yi tsakanin shi da Shagon, wato Kafin Dan Bici kai, wato Shagon Manu. Wato wannan dambe ne dukkanin su matasa, kuma kowa zai iya farmake wani. Asali ma Shagon Manu shine ya farmake Kafin Dan Bici a damben su na biyu a jihar Sokoto. Kai, Alhaji Baban Gida Saba bari ya ce Kafin Dan Bici Allah ya isar da kai, wato Allah ya fidda kai a hannun Shagon Manu, ganin a baya ya farmake ka. Wato Usman mai kifi yan gayu, wato Lagos shi ma, wato kifin ka ya fi nama daɗi, ya ce wannan damben ga mu muna kallon wanda aka kayawa. To alƙalin na Aminu ya ce a je a sharuwa.
Ya da su fafata don turmi na biyu. Alhaji Kabu Dan Buci dambe yana bushiya, salo ne na gajerun dambe da suke dambe da dogaye. Kabu Dan Buci dafa, kowanne suna sarrafa mamakin tazara. Kabu Dan Buci, Kabu Dan Buci, Shagon Madu, Shagon Madu, Shagon Madu, Shagon Dan Madu, Kabu Dan Buci bushiya, salon kace kyakkyawan farmaki da gajeru ke idan suna damba da dogo. Kafu Dan Buci yana buɗe kari, Shagon Madu yana kai kyakkyawan kari. Kafu Dan Buci,
Allah zai ba shi da sarki a hannunsa.
Kafu Dan Bici.
Wai dan daga akwai kisa da kai. An gama kisa, akwai kisa, babu kisa ko akwai kisa. An gama kawai kai mutum. Eh, ya buge Dan Bici, ya buge Dan Bici. 1-0 ake ko. To, kai Dan Bici. Kai aljanu da saki Dan Bici.
Kafu Dan Bici. Musa da garan maganin babban sa sabon garin Gobir. Alhaji Baban Gida Saba Bari Zamfara Kwata. Alhaji Yunusa.
Da ɗan yalo a Bahagon Biyu da shi da Shagon Warka. To ba ne an kace. Kai Dan Bici. Kai Dan Bici, wani ka bacewa. Dan Bici ka bacewa. Ka bacewa.
Kafu Dan Bici. Ɗauki ba daɗi ba ni shagon garkocin do. Kafu Dan Bici.
Ni ka wai. Aha. Ni ka wai na sani ƙarya ce. Kai kai kai. Kai.
Kafu Dan Bici.
Ku dai nice.
Kafu Dan Bici.
Dan da ake jama'a.
Yana ƙoƙarin ganin ya samu dama. Manu shagon garkocin do. Shagon Manu yana ƙoƙarin ya samu dama, kowanne yana hutawa.
Takwara. Ka naɗa hannun da kare naɗa hannunka, Umaru ya naɗa hannu ne.
To a kan me?
Wai ba ku san ɗan. Wallahi, wallahi ku san yayi Dan Bici zai faɗuwa ne.
Ka ji wani iskanci waya rawan su.
Kowane
Duk wanda ya gaji ya huta.
Damben turmi na farko, haɗuwa na biyu tsakanin Dogon Mamman na San Inna, Fatalwar shagon Alabo. Dogon Mamman hannun hagu mai kallo, gajeren wando ruwan toka. Fatalwa na salon dabban bushiya. Dogon Mamman.
Kada ka yi da aljani babu gani babu sani babu abu.
Dogon Mamman, kowanne na ƙoƙarin sarrafa farmakin tazara. Dogon Mamman shiga mai kyau. Dogon Mamman, shagon Fatalwa, shagon Fatalwa. Dogon Mamman, Dogon Mamman, shagon Fatalwa, shagon Alabo. Dogon Mamman, Dogon Mamman shiga mai kyau. Dogon Mamman, Dogon Mamman a wasa. Dogon Mamman, Dogon Mamman, Dogon Mamman, Autan Mamman ya masa dakan.
Aminu a shawara da Allah.
Alƙali ɗan tsakiya ya busa dambe tsakanin Ice shagon Idi. Ice a wasa. Wasiƙa Balangada. Musa na Garba maganin babban sa sabon garin Gobir. Alhaji Baba Gida Saba Bari Zamfara Kwata. Shi kuma rigima ake tsakanin Wasiƙa, Wasiƙa, Ice, Wasiƙa, Ice, Wasiƙa.
Kaga nan wayo ne zai amfani.
Ice, Ice ya ba wa Ice lamuni, ya ba wa Ice lamuni bugu. Ice, Ice, Wasiƙa, Wasiƙa. Alƙali na tsakiya da su fafata damben turmi na biyu. Wasiƙar Balangada hannun hagu mai kallo daga ɓangaren Jamus. Ice shagon Idi daga ɓangaren Guramada hannun dama mai kallo. Ice, Wasiƙa. Musa na Garba maganin babban sa sabon garin Gobir. Honorable Basiru Sa'idu Burtai mai matasa da samari birnin Magaji, saƙonka na fata alkhairi ya shigo. Baban Abdul da Halifa manajan ayyana ya sako Sokoto, saƙonka na fata alkhairi ya shigo. Sunusu Kwanca mai gidan kallo birnin Magaji. Wasiƙa, Ice, Wasiƙa Balangada, Ice shagon Basiru. Shiga mai kyau, Ice na tsaye. Wasiƙa, Wasiƙa, Ice. Ana dokin doka wannan wasa.
Ice wasiƙa, ice, ice.
Na fuska ke ba ga duk fuskar sa an daddauke.
Wasiƙa.
To, a bari haka da wasa.
Wasiƙa.
Kai ba mai gudun da bene ne, sarki garkuwancin da ɗaya ne kido.
Wasiƙa.
Wallahi. Ai dan iska nan yana kawo 'yan kallo. Kowanne
Shiga mai kyau ga wasiƙa. Wasiƙa na tsaye. Bagon Balagada ke kai takakka. Bagon Galagada kan karin wasiƙa. Ice shiga mai kyau. Ice, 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 ice.
Wallahi ita bai haɗuwa.
Ice.
Na rantse ana dambe.
Ice.
Wa kuma ku san ita ba ko? Lokaci na yi wallahi. Na riƙe da Allah duk gidan gaba mun da dambe ne.
Ice.
Dawa da.
Alƙali na tsakiya raba wannan fafatawa. Na farko, Shagon Bagon Washa, ɓangaren Gurma da can gaban mai kallo, gajeren wando ruwan toka daga ɓangaren Gurma da Bagon Biyu Sama'ila, Sama'ila Shagon Alabo daga ɓangaren kudu gaban mai kallo, gajeren wando roɗi-roɗi, hula jan sagi a kansa, inda sun fafata wannan wasa har sau uku a wannan gida babu kisa. Kowa na jin kowa, karin kowa a ratse. Bagon Biyu Sama'ila, kowane yake shawara cewa rugo-rugo za a yi amarya a yaren 'yan dambe. Bagon Biyu Sama'ila, shiga mai kyau. Bagon Washa, Bagon Biyu Sama'ila, Washa, Biyu Sama'ila, Biyu Sama'ila ya cire hularsa ya jefar. Musa da garin maganin babban sa sabon garin Gobir. Alhaji Baba Gida sabo a bari Zamfara kwata. Alhaji Yunusa mai agogo da gidansu Maresuwa. Bagon Biyu Sama'ila, shiga mai kyau. Bagon Biyu, Bagon Washa, Washa, Biyu Sama'ila, biyu, Washa, Washa, Biyu Sama'ila, ba sa Bagon Washa. Biyu Sama'ila na amfani da gogewa na tsawon na daba. Bagon Washa na amfani da ƙarfi. Bagon Washa, Bagon Washa, Biyu Sama'ila, Sama'ila Shagon Alabo, Bagon Washa na ce farmaki mai kyau. Bagon Washa na tsaye. Bagon Biyu Sama'ila ya kai masa wata kyakkyawan farmaki. Bagon Washa, Biyu Sama'ila, Bagon Washa, Bagon Washa ya karya tsaronsa. Hannu.